Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai suna na Zara'u Sale Fantami. Abin da na fi ƙauna ni dai a matsayina na 'yan Najeriya, ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki da hannayensa na ƙudura, sannan ya ba mu ci gaban ƙasa da tattalin arzikin ƙasa da kwanciyar hankali. Domin Najeriya ƙasa ce mai tarin albarka, mai yawan al'umma, wanda kuma tana buƙatar wa'annan addu'o'i ga al'ummar duniya baki ɗaya. Allah ya kawo mana zaman lafiya cikin ƙasar mu. Gaskiya Najeriya ƙasa ce mai ɗimbin tarihi da tarin arziki, kuma ta samu ci gaba da dama, wanda ma dan dai ana samun gurɓatattu a cikin ƙasar wayanda ba za su bata ta kai gaci ba. Tunda ko a ina sai an samu ci gaba, sai an samu akasin haka. Akwai tarin arziki a Najeriya mai ɗimbin tarihi wanda ba zai misaltu ba, amma kuma muna da gurɓatattun shugabanni masu gurgunta ƙasa. Wannan shine gaskiyar lamari. Alhamdulillahi, duk yadda muka tsinci kanmu dai za mu ce mun gode wa Allah. Najeriya babu wani abin da za a ce baya ci gaba ko yana ci baya ko yana ci gaba. Yanda ka tsinci kanka kawai haka ka tsinci kanka. Amma Najeriya tana cikin wani hali gaskiya, dai Ubangiji ya kawo mana ɗauki. Yauwa, abin da nake buƙata 'yan Najeriya su yi, daga kan musulmi zuwa Kiristan, mu ba wa junanmu amana da gaskiya, kuma mu zauna da kowa tsakaninmu da Allah, sannan duk abin da za mu yi mu sa Allah a ranmu domin ƙasar mu ta samu ci gaba. Domin in babu wannan ci gaban ƙasar ba zai ɗore ba.